Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa a cikin labarinmu Zaman Kanta Take Yi kashi na biyu. Nimra wani kallo ta yi mai ta ce, "Haba ɗan saurayi, ka san ba ni da shi, idan na fara ɗaukar albashi zan baka." Ya ce, "Kut, me kika ce, za ki ba ni ko sai na kashe ki da mari?" Ya faɗa yana fitowa kamar ba shi ne yanzu suka gama wasa da dariya ba. Nimra mamaki ne ya kama ta, ta ce, "Ai sai ka ɗauki na annabawa, ba ni da shi," ta faɗa tana ƙoƙarin shiga. Ganin wata ƙatuwar mota za ta shiga, da sauri mai napep ya bi bayanta yana cewa, "Kai, wai da gaske kike ba za ki bani kuɗina ba?" Nimra da gudu ta shiga tana haki. Mai napep tsayawa yayi yana masifa. Ƙatuwar motar na shiga cikin kamfani ta yi. Nimra ganin haka ta shiga da sauri ta ƙarasa gurin wani ta ce, "Sannu baba." Kallon ta ya ce, "Yauwa." Nimra ta ce, "Don Allah tambaya nake." Tsohon ya ce, "Allah ya saka na sani." Nimra ta ce, "Don Allah an ce yau ana ɗiban sababbin ma'aikata, haka ne?" "Eh, ga wata hanya nan za ki bi, ga mutane nan ki je, yau ogan ne ma da kansa zai muku interview." Godiya ta yi mai ta fara tafiya tana kalle-kalle. Hanyar da ya nuna mata nan ta bi, matasa ne ta gani da magidanta a zaune, matan cikinsu ba sa da yawa. Nimra zama ta yi tana bin kowa da kallo. Wani ne ya ce, "Tashe min wajena ne." Banza ta yi mai, ƙara yi mata magana ya yi. Ta ce, "Kawai ka sake wani." Da sauri ya juyo yana kallon ta. Mutumin ya ce, "Kut, ni da wajena, maimakon ki ce na yi haƙuri sai ki faɗa min baƙar magana. Duk faɗin gurin nan sai ki zauna min a gurina." Ba wanda ya kula su. Sun jima a haka aka fara yi musu interview. Nimra ce ta ƙarshe. Shiga ciki ta yi ta ci tuntuɓe da wata fulawa. Da sauri ta riƙo ta, takardun hannunta ne suka tarwatse. Durƙusawa ta yi tana ɗauka. Sadam ƙasa ya yi da idonsa. Gama haɗawa ta yi, ta zauna ta ce, "Sannunku." Muhammad ɗago da ido ya yi, ya kalli Sadam, domin shi tunani ya fara yi, anya kuwa tana da hankali? Sadam ne ya ce, "Yauwa, ina CVN ɗinki?" Ƙololulu cikin Nimra ya ba da wani sauti. Dakewa ta yi, ta ciro takardun da suke cikin jakarta tas da na hannunta ta ajiye musu. Muhammad kallon tebul ɗin ya yi. Tun da ogan nasu yake buɗe kamfani bai taɓa tsayawa ya yi interview ba sai yau. Yau ɗin ma cewa ya yi shi zai yi, shi ya saka ya tsaya zai yi. Abin da ya saka ya tsaya, an ce ana yi wa wasu alfarma, ya fi son ya ba wa wanda duk ya cancanta. Ashe rabon ransa ya ɓaci ne. Dunƙule hannunsa ya yi waje ɗaya ya ce, "Are you even thinking? What do you just pour on the table?" Rasa ina za ta saka kanta ta yi. Sadam ne ya ce, "Wa ya baki damar shigowa nan?" Nimra shiru ta yi, ba ƙaramin tsoro suka bata ba. Kallon wanda ya yi mata turancin ta yi, ta ce, "I don't wearing English." Da sauri ya kalle ta, sai yanzu ya ƙara tabbatarwa ba ta da hankali. Sadam dariya ya yi ya ce, "Ina takardun makarantarki?" Da sauri ta kwashe takardun nan ta saka su a kan cinyarta. Ta nemo takardar firamare ɗinta ta yi da junior ɗinta, sai da takardar admission da aka bata ta senior ta miƙa musu. Amsa Sadam ya yi yana juyawa, kallon ta ya ce, "Ungo, ba ma neman masu shara." Domin shi a tunaninsa neman aikin shara da 'yan goge-goge take. Da sauri ta ɗago, amsa ta yi tana cewa, "Ai idan ba za ku ɗauke ni ba, bai kamata ku ci min fuska ba. Ka ce min ba kwa neman masu shara, na yi maka kama da wacce za ta yi shara? Wallahi ko sharar gidan gwamna albarka ba zan yi ba, balle sharar kamfanin naku mai kama da zuciyar talaka." A fusace Muhammad ya tashi yana cewa, "Za ki fita ko sai na saka an fitar da ke?" Nimra wani kallo ta yi mai ta murguɗa mai baki tana cewa, "Aikin banza, duk inda aka yi ba kai ne mai kamfanin nan ba, wallahi yanda kake baƙi na san haka zuciyarka take." Ɗaga hannu ya zai mare ta, lokacin Sahir ya shigo da sauri ya ce, "Muhammad." A sauke hannun nasa ya yi. Nimra ta ce, "Bar shi, bar shi da wallahi ya aikata kuskure mafi girma a rayuwarka. Kuɗin motata kuma Allah ya isa. Na ce maka ni aikin share-share nake nema, ka kalle ni da kyau. Na yi ma kama da wacce za ta yi wannan aikin? Wallahi ko giwa ta rame, ta fi ƙarfin rami wallahi Allah." Kowa kansa ya sunkuyar ƙasa. Sahir kallon ta yayi tun daga sama har ƙasa, ɗauke kansa yayi ya wuce ofis ɗinsa da yake fat-fat ne a wajen. Da sauri Nimra ta bi bayansa tana cewa, "Alhaji, don Allah ka ɗauke ni aiki."
Wallahi Allah na fi wata ina neman aiki ban samu ba, kuma takarduna sun yi kyau, kalli assignment ɗina da nake yi, duk very good malamai suke saka min. Alhaji, don Allah ka karɓa ka gani. Tuntuɓe ta da gilas ɗin ya faɗi, fashewa yayi. Nimra da sauri ta durƙusa ta ɗauka. Takaici ne ya kama ta tace, "Shege mai ƙaton kai, saboda kaga kana da kuɗi shine kake wulaƙanta talaka." Sahir sarai ya ji ta, amma sai ya yi banza da ita. Da sauri security ya buɗe mai ƙofa, shiga cikin ofis ɗin ya yi. Bismillah ya yi ya zauna a kan kujera yana kallon ƙatuwar plasma da take nuna komai na cikin kamfani. Sadam ne ya shigo riƙe da wasu fayil, bakinsa ɗauke da sallama ya ce, "Ni wallahi Allah ban san ya aka yi ba wannan yarinyar ta shigo ba. Anya kuwa tana da hankali? Ta ƙi tafiya." Sahir kallonsa ya miƙa masa hannunsa alamar baya son magana, ya bashi fayil ɗin. Miƙa mai yayi yana cewa, "Sorry sir," domin dukkan alamu ran Sahir a ɓace yake, duk irin ƙoƙarin da yake gurin danne ɓacin ransa, amma sai da ya fito. Sahir ɗaga mai hannu yayi alamar ya tafi. Fita yayi yana ja mai ƙofa. Nimra ya kalla da take zaune tana gyara gilas ɗin da ido ɗaya ya fashe ya ce, "Wallahi idan baki tafi ba yau sai kin gane ke mahaukaciyar ƙarya ce." Ɗago manya-manyan idanuwanta ta yi, bata ce mai komi ba, ta murguɗa mai baki. Cikin ofis kuwa Sahir zubawa TV ido ya yi, baya jin abin da Sadam ya faɗa ba, amma duk yadda aka yi kalmar ta yi wa yarinyar zafi. Kansa ne ya kulle, to tana mace kuma mai ƙananan shekaru mai zai saka ta tahowa neman aiki? Da alama ko sakandare bata ƙarasa ba kuma ta taho kamfani irin wannan neman aiki, bata gudun rayuwarta ta lalace? Tsaki ya ja ya ɗauki telefon ya daddanna wasu nambobi ya kira ya kara a kunne ya ce, "Ka ce mata ta shigo." Yana kaiwa nan ya ajiye wayarsa. Bai jima ba sai ga Nimra da jakarta irin ta wanzamai. Jan kujera ta yi ta zauna tana cewa, "Yallaɓai, wallahi na sha wahala sosai, na daɗe ina neman aiki." "Mu ga takardunki," ya faɗa yana mai da hankali kan laptop ɗinsa. Satar kallonsa ta yi ta taɓe baki ƙasa-ƙasa ta ce, "Ikon Allah, sai ka ce wanda aka saka ma tsumagiya aka dake shi, sai wani yin magana yake yi da ƙyar. To ai ba dole aka yi maka ba." Ɗago idonsa ya kalle ta, shi fa mamaki take bashi, kwata-kwata ba ta da tsoro. "Ungo," ta faɗa tana ɗauko mai takardunta tare da littattafanta wanda ta tabbatar ta ci very good, wani ma a ciki excellent ta ci. Amsa ya yi yana kallon takardun nata. Ajiyewa ya yi ya buɗe littafin, karon farko ya ci karo da very poor. Buɗe wani shafin ya yi, zane ne a ciki da fulawa kala-kala. Ajiyewa ya ce, "Saboda me kike neman aiki?" Nimra ta ce, "Ina so na dinga cin abinci ina ƙoshi." Sosai abin ya bashi dariya, in banda ƙuruciya in har ka samu ka ci ka ƙoshi idan Sosai abin ya bashi dariya, banda ƙuruciya in har ka samu ka ci ai ba sai ka ƙoshi ba, babu ita ce ɓarna. Ya ce, "Za ki yi aikin rainon yara?" Nimra kuka ta saka ta ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne, shi ya ce min ba kwa buƙatar masu share-share, kai kuma yanzu ka ce rainon yara kawai. Ku ce ba za ku ɗauke ni aiki ba mana, shi kenan sai in haƙura, zan ci gaba da suyar awara a ƙofar gidanmu. Kullum malam cewa yake na yi kwantai, ka gani yanzu in har za ka ba ni abinci mai daɗi irin na Turawa da kaza, zan yi maka rainon yara." Sakar baki ya yi yana kallon ta, ikon Allah, sai kallon ta yake ya ce, "Ba kya buƙatar kuɗi?" Nimra gyaɗa mai kai ta yi, to idan ta samu wa'innan me kuma za ta yi da kuɗi? Daman ita matsalar ta rashin abinci ne, ko taya Hafsatu aikin gida ta yi kaɗan take bata, wata rana cewa take na ƙannenta take ba ta ita ba. Sahir mamaki ne ya kama shi, gaskiya dole ya taimaki yarinyar nan, baya so ya ga rayuwar yara ƙanana ta gurɓata, yanzu a ce wani ta haɗu da shi ba shi ba ya kenan? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ina ne gidanku?" Da sauri Nimra ta goge hawaye ta ce, "Aikin renon yaran ma sai na nuna maka gidanmu?" Sahir haɗa rai yayi ya ce, "Tambayar ki nake kina tambaya ta." Natsuwa ta yi domin aƙalla ta san babban mutum ne, zai iya yi wa malam mahaifinta. "Don Allah kar ka kai ƙarata gurin malam." Wayarsa ce ta yi ringing, kallon screen ɗin wayar ya yi sannan sunan Hidaya ne ya fara yawo a screen ɗin wayar. Ɗauka ya yi ya kara a kunne, bai ce komai ba. Daga can ɓangaren Hidaya ta ce, "Har yanzu fa baka turo ba, na ji shiru, ka san ƙarshen wata ya yi, Na zuba ido ban ga alert ba. Rintse ido ya yi, bai san wace irin mace ya aura ba. Kuɗi shine gaba da komai a rayuwarta. Duk kwanan da take a cikin gidan nan kwanan kuɗi take kamar ba matarsa ba. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba don da har ta iya bugo mai duk da irin abin da ta yi mai. Ya samo wani magani, to yana ganin kamar an dace ya fara samun lafiya. Da ya je gare ta, ƙin yarda ta yi da shi, ta nuna mai sam ita bata yarda ba, bata shirya ba. Allah sarki Aisha, Ubangiji Allah ya ji ƙanki ya raya haka ya raya a zuciyarsa, a fili kuwa ya ce okay. Kashe wayarsa ya yi a lokacin ya tura mata kuɗin, ya ajiye wayar yana cewa ina jin ki. Nimra ta da ta tafi tunani da sauri ta ce ni. Wani kallo ya mata da sauri ta yi ƙasa da kanta ta ce a unguwar Tudun Bala nake, nan kusa da Taransifoma 5. Kana zuwa idan ka ce a kai ka gidan su Nimra 'yar boko, za a kawo ka gidanmu. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce okay, za ki iya tafiya. Tashi ta yi ta ce to ka ɗauke ni aikin ne gobe na zo, amma ba ni da kuɗin mota. Ciro kuɗi ya yi ya ajiye mata 5,000 ya ce kar ki zo. Ɗauka ta yi ta ɗauki 2,000 ta ajiye ta ce sun yi min yawa, wannan ma mai napep zan baiwa idan bai yi fushi ya tafi ba. Wannan sai na koma gida. Sahir haɗa rai ya yi ya ce ɗauka. A'a ta faɗa tana girgiza kanta. Bata kula ba ta buge da kujera. Da sauri Sahir ya taso ya riƙe ta ganin tana shirin kifawa ƙasa. Daidai lokacin kuma aka turo ƙofar, dukansu kallon ƙofar suka yi. Wanda ya shigo babban mutum ne. Sai ya fara tafi yana cewa Sahir dama abin da kake kenan. Da sauri Nimra ta ja baya ta kalli mutumin, kwata-kwata tunani da ƙwaƙwalwarta bai kawo mata komai ba. Sahir ya ce Alhaji Nuhu, kar ka yi ƙoƙarin danganta ni da kalmar da har abada ka san ba za ta taɓa aiki ba da kake zargina ba. Alhaji Nuhu bai ce komai ba, ya saki wani malalacin murmushi ya fita. Sahir kallon Nimra ya ce dama aiko ki aka yi ko domin ki ɓata min suna? A'a wallahi ban san sa ba ta faɗa tana ja baya ganin yadda ya koma mata. Sahir cikin ɓacin rai ya wulla mata takardunta suka tarwatse. A nan ya ce ki fitar min daga ofis tun kafin na ɓalla ki. Ko tsayawa ɗaukar takardun ba ta yi ba ta fita da sauri tana share hawaye, sosai jikinta yake rawa. Ganin kamar security ɗin wajen suna kallon ta, da gudu ta fita tana ganin mai napep ɗin nan ta shige, jikinta yana rawa ta ce don girman Allah mu bar nan kar su kama ni. Za ki ci kutumar ubanki, ki fito min da kuɗina, fitar min daga mashin. Ai ke ban san 'yar akuya ba ce wallahi, ko wani na gani zai taimake ki sai na hana shi. Don girman Allah ka yi haƙuri, ga wannan mu tafi ta faɗa tana ba shi kuɗin hannunta. Karɓa ya yi ya duba ya tura aljihu ya ce a bakin titi zan ajiye ki. To ta faɗa tana share hawayenta. A ɓangaren Sahir kuwa rasa ina zai saka kansa ya yi. Ɓacin rai ya hana shi saƙat. Sadam ne ya shigo da yake aiki ya aika a kirawo shi. Ya ce ka san yarinyar nan? Zama yana cewa wallahi ban san ta ba. Ni da farko na zata mahaukaciya ce lokacin da ta shigo kamfanin nan da Muhammad muka ganta. Da zan mata magana sai Mahmud ya hana ni saboda mun gane ta tana sa'insa da wani namiji ya biyo ta yana zage-zage. Wani irin sarawa kan Sahir yayi ya ce aiko ta aka yi. Da sauri Sadam ya ce oga wa zai aiko ta? Yanzu baka ga Alhaji Nuhu ya zo ba? Wa ya faɗa mai na dawo ƙasar nan? Ko 'yan jarida ba su sani ba. Cikin dare na dawo, ko Hidaya ba ta san dawowata ba sai yau da safe ta ganni. Motar da na fita da ita taka ce. Abin ya bani mamaki. Bai yi sallama ba ya shigo min ofis. Kuma ya aka yi ya san ina wannan ofis ɗin? Cije lips ɗinsa ya ci gaba da bashi labarin yadda abin ya faru. Kan Sadam ne ya kulle ya ce gaskiya biri ya yi kama da mutum. Me ya saka tun farko ba mu ɗauki wani action ba? Oga ga wata shawara. Kai ya gyaɗa mai alamar yana jin sa. Sadam bai damu ba saboda ya saba da haka ya ce me zai hana kafin ya ɓata maka suna saboda banzan dalilinsa na son ku haɗa hannu ku gallazawa al'umma, dole sai price ɗinku ya zo ɗaya, ka dinga kawo kaya mara inganci da ya maka wannan sharrin kana shigo da hodar iblis a wannan karon Sai ka toshe bakinsa ka auri yarinyar nan, ta haka za ka gano dukkan wata maƙarƙashiyar da suke ƙullawa. Ka san zargin da muke yi motarsa ka hau. Ka san motar da ka hau ɓula mata gidan mai aka yi, ya dinga zuba a hankali har ka yi wannan haɗarin. Allah ya sa kana da kwana a gaba, da tuni ka mutu. Sadam aure fa ka ce, me zan yi da sa'ar autarmu? Wannan na tabbata ko Ihsan ta girme ta. Ba ka ganin hakan abin kunya ne? Kamata na auri wannan yarinyar, ba ka ganin za a dinga maganganu? Gyara zama Sadam ya ce, da a ce kana neman 'yar cikinka, da a ce ka auri 'yar cikinka, wanne ya fi wani muni? Aure ne fa na ɗan wani lokaci kafin komai ya daidaita ka sake ta. Yanzu tun kafin ya yaɗa wannan labarin na san tun da ya fita to akwai abin da hakan yake nufi. Ka yi maza ka ɗauki 'yan jarida su fara rubutu suna cewa ana raɗe-raɗin za ka ƙara aure, hakan zai ɗauki hankalin al'umma, wasu ma su ce ai ka yi ka ga ba shi da hanyar da zai fito da wannan maganar. Ita kuma yarinyar gurin iyayenta za mu je a yi komai a gama. Na san Hajiya za ta iya nuna rashin amincewarta tunda tana ƙaunar Hajiya Hidaya. Ka kwantar da hankalinka, a hankali ka fahimtar da ita. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Sadam, na bar ma komai a hannunka. Insha Allahu zan yi komai yadda muka tsara. Insha Allah haka komai zai tafi. Sahir ya ce Allah ya yarda. Amin ya Allah ya ce ya fita. Wannan kenan. Tunda suka fara tafiya sai yanzu hankalinta ya dawo jikinta. Tunowa ta da takardunta ta ɗora hannu a kai ta zunduma ihu. Da sauri mai mashin ya juyo yana cewa lafiya? Nimra ta ce takarduna wallahi na baro su a can. Gashi ban san yadda za a yi na ƙara samun su ba. Shi kenan ba zan zama ma'aikaciya ba. Burina ba zai cika ba. A fusace matashin nan ya ce kutumar ubanki. Haka kurun ki zunduma min ihu to sauka. Nimra ta ce ba mu zo ba fa. Wallahi sai kin sauka. Fakin yayi ta fita jikinta yana rawa. Baki ɗaya bata cikin natsuwarta. Haka take tafiya har ta ƙarasa ƙofar gidansu. Shiga ta yi tana cire mayafi ta rataye a kafaɗa. Cikin sa'a ta tarar Hafsatu ta ajiye abinci ta fara abinci fara da mai da yaji, salak da tumatur har da kokumba. Da sauri ta ɗauka buta ta wanke hannu ta zauna ta fara ci cikin kwanciyar hankali. Kan uba kin ajiye ne kike ci min abinci na? Fatima ƙanwar ta ta faɗa tana kallon ta. Nimra ta ce idan kin isa ki zo ki ƙwata, wallahi ki ga yadda ake soya fuskar mutum, sai na damilmile fuskar ki a cikin wutar nan. To 'yar ta'adda kin dawo, na sha faɗa miki ba ruwanki da 'ya'yana, amma kin je kin ɗauke mata abinci kin zo kina ci, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Shegiya za ki ci ubanki ne in dai ina raye, ba ke ba ganin ci gaba a rayuwarki. Wallahi Allah ke baki isa ba ki min abin da Ubangiji bai min ba. Wata dariya Hafsatu ta yi. Nimra ta ci gaba da cin abinci ta yi cikin kwanciyar hankali. Ai kuwa Hafsatu kamar ta ari baki haka ta dinga faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Nimra gama ci ta yi ta tashi ta wanke hannu ta saki gyatsa ta ce to yanzu tunda ciki na ya ɗauka sai na tafi na yi sallah na kwanta kafin yamma ta yi na ga ina kuma za mu nufa. Malam ne ya shigo yana cewa sai da kika fita kenan. Juyowa ta yi ta ce wallahi neman aiki na fita malam, na gaji da suyar awaran nan, kullum ina gaban kasko suya kuma har yau kuɗin jarrabawar tawa ya ƙi haɗuwa. To har yanzu ban samu ba, yau ma da na je wani kamfani wallahi da ƙyar na fito, saita ni suka yi da bindiga. Dariya Hafsatu ta yi ita da ‘yarta Fatima suka saka. Nimra bin su ta yi da kallo ta share ƙwalla, tana ƙaunar ta yi karatu mai zurfi amma abu ya ci tura. Kullum idan ta nemo wancan ta nemo wancan. Malam kuwa direba ne, idan ya fita sai dai abin da Allah ya yi, ko motar kansa baya da. Nemo musu abin da za su ci ma wani lokaci gagara yake yi. Hafsatu kuwa gorinta kaɗai ya ishe ta. Haka rayuwar ta ci gaba. Malam ya ce Nimra yawon nan da kike yi duk ba shi ba ne mafita. Ke yanzu kin gwammace a dinga nuna ki da baki sa'anninki wasu na ɗakin miji wasu Wata mai kamawa bikinsu, wasu suna haihuwa, amma ke babu lissafin aure a gabanki. Nimra ta ce, Malam kenan, abin da ba sauri nake ba, ni wallahi rayuwar talauci ba na so, ba wai samarin ne ba ni da su ba, ka ga na ga 'yar kazar nan ma cin ta gagara yake yi a cikin gidan nan. Idan na auri talaka haka rayuwar za ta dinga tafiya, kai dai addu'a Allah ya kawo nagari. Girgiza kai yayi, duk sanda.